Ruwayar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, al-umratu ila al-umrati kaffaratun lima bainahuma. Manzon Allah ya ce yin umara zuwa wata umara ɗin, duk zinuban da bawa ya a tsakani, Ubangiji na kankare masa. Idan yanzu kai umara bana, shekara mai zuwa ma sai kuma ka sake yin umara, to zunuban da kai a tsakanin umarar bana zuwa umarar baɗi, Allah sarki zai kankare maka. Wadda malamai suna cewa wayannan zunuban ƙanana ake nufi banda manya, saboda faɗin Allah da ke cewa in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilukum mudkhalan karima. Allah ya ce za ku nisanci manya manyan zunubai, ƙanana ƙanana Allah ya ce za mu kankare muku, mu yafe muku, sannan mu shigar da ku wani gida mai karamci. An gane? Da haka wannan ne kenan, in kai umra zuwa wata umarar, Allah sarki zai gafarta maka zunuba. Kaga tana da falala, duk abin da zai kare maka zunubi ba kanawa ba ne a cikin musulunci. Akwai ruwayar da manzo Allah ya ce tabi'u bainal hajji wal umra. Manzo Allah ya ce ku dinga bibiyar umararku da aikin hajji, ko kuma ku dinga biyan aikin hajjin ku da umararku. Kenan kai umara, kai aikin hajji, in kai aikin hajji, kai umara. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar ƙwarai da gaske. Ana so ko dai in kai umra sai kai aikin hajji. Kenan ka je garin Maka kafin lokacin aikin hajji yayi, to ka samu dama kai umra sannan kai aikin hajji. Ko kuma idan baka samu dama kai da Aisha ya same ta, in aikin hajjin ka fara, to bayan ka gama aikin hajji ka samu kai umra. Manzo Allah sai ce fa innahuma yanfiyani al-faqr wa dhunub. Manzo Allah fa innahuma yunfiyani al-faqr wa dhunub. Manzo Allah yake cewa saboda umra da aikin hajji suna kawar da talauci, suna kawar da zunubi. In mutum ya je umra ya dawo, to sai kaga cikin taimakon Allah samun shi da arzikin shi da shi ta ƙara ƙaruwa. In mutum ya je aikin hajji ya dawo, samun shi da shi zaka samu yana ƙara ƙaruwa. Da haka umra da aikin hajji suna kawar da talauci, suna kankare bawa zunubi. Manzala ce kama yanfil kiri khabathal hadid, kamar yadda ka san mai ziga zigi idan ya hura wuta, ya hura wuta, ƙarfe ya jaja zir, wannan dattin kan karfen na tashi ya bar jikin karfen saboda zafin wuta. Manzo Allah ya ce to haka umra da aikin hajji ke tayar da zunuban bawa, su kawar da zunuban bawa. Wa zahabi wal fidda, hakan nan idan aka sa gwal a cikin wuta, aka sa azurfa a cikin wuta, zafin wuta na ta da dattin azurfa da dattin gwal. Manzo Allah ya ce to hakan nan umra da aikin hajji ke ta da zunuban bawa, ya zama sun bar jikin shi, Allah ya yafe masa. A wata.